Duk inda aka gayyato Albani wa'azi ko Ja'far ko Muhammad bin Usman, abin da ake so ya zo magana 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa da Boko Haram. Idan ka ce musu za ka karantar da su aƙida Ahlus Sunna, sai ga duk sun shiru. Ka ce littafi gaba, sai ce ba san shi ba, ka ba san shi ba, ka ba su taɓa jin labari ba. In ka tara su kuma ka fara karantar da su, sai ga suna ta jin bacci haka, sani ba. Amma in ka ce wane zindiki ne, arne ne, sai ka ce Allahu akbar. Wallahi an kashe sunna ne, ba ku sani ba, an kashe sunna ne. Kuma in wannan ne ko, wallahi gwamnati za ta yi murna da ku ta yaɗa wannan. Su ma 'yan ɗariƙa kuna ƙara musu fawa ne. Amma kuka saka littafai irin waɗannan kuna karantawa ko, kun kashe su murus, saboda ba wani littafi ƙwaya ɗaya, ku ji, ƙwaya ɗaya da ɗan ɗariƙa zai zo ya sanya karatu na ɗariƙa. Yanzu wannan idan salafiyanci ɗariƙa ne ko, to wannan littafin shi ne. Kenan mu muna karantar da littafan da ke ɗauke da aƙidar mu direct. Amma Allah ƙarya ne su, sai dai su sanya wani littafi a ƙarƙashin littafin su rinka ƙoƙarin saɗa da aƙidar su. Tambayar ita ce, akwai littattafan su ko babu? Akwai. To me yasa ba za su karantar da su ba? A daina kwana-kwana. Kun san sirrin da yasa Dahiru Bauchi baya riƙe tafsiri? Wallahi ƙarya yake ce yana son ya nuna gwaninta ne, ƙarya ne. Duk tafsirin da Dahiru Bauchi ya riƙe zai karanta, wallahi zai mishi tufka ne da warwara akan abin da yake akai. Shi yasa yayi tafsirin da ka yafi mai sauƙi ya faɗa muku abin da yadda da shi. Amma duk tafsiri har Sawi, wanda kun ga Sawi ya fi Dahiru Bauchi ɗariƙa Sawi, amma ko Sawi ya buɗe yana karantawa sai ya bar mishi tufka da warwara. Da haka ba zai riƙe Sawi yana karantarwa ba. Idan sun ce haka ne, to me yasa sauran 'yan ɗariƙa suke riƙe wasu littafai? Saboda haka ina so ku fahimta, sunna ba ta ce ba a yi wa 'yan bid'a raddi ba, amma ba a shagaltuwa ya zama shine aikin ku kawai. Yanzu ka kiyaye, duk inda ahli sunna suka gayyaci wani malami, yana da wahala ka ji sun ce sun gayyace shi ne suna so ya zo ya zauna kwana 7 ya karantar da su littafin Fathul Majid ko kuma wani littafi. Idan ka kawo musu aƙidar karatu ba, sai ga duk jikinsu yayi sanyi. Su abin da suke so, in ka zo ka gurji 'yan ɗariƙa, ka gurji 'yan Shi'a, ka gurji 'yan ƙalaƙato, a yi kabbara, to shikenan kowane matashi zai sa wannan wa'azin a cikin handset ɗin shi. Amma abin da za a ce bayan shekara 30 an gama jin wannan, shikenan sai a zama ne, sai ga ashe inda ake a nan aka kwana. Allah ya kyauta.